Wannan daga farko dai daga Najeriya take cewa, Malam, na haifi yarinya sunanta Jawahir. A haka Allah ya raya min ita har ta kai shekara 7. Sai na ji an ce wai Jawahir ba suna ba ne. To malam, yaya zan yi yanzu? Baiwa Allah, a ka'idar sanya sunaye, na farko dai akan so a sanya sunan da ya dace da wasu jarumai magabata kamar annabawa ko sahabbai mata ko maza, ko wasu bayin Allah suka yi abin kirki a duniya, domin kwaɗayin sunan nan ya yi tasiri ga yarki ko ɗanka. Abin nufi, duk wanda aka samu suna to ana kwaɗayin ya biyo mai sunan ne. Idan ka sanya sunan abin da baka sani ba, sai ka ji babu daɗi kanka. Kowa akan ce wannan sunan waye, sunan wance ne, me labarin ta, ce ai ta yi kaza, ta yi kaza, ta yi kaza. Saboda haka yana da muhimmanci a hakan. Idan ba a samu wannan ba, aka samu tarihin wasu malamai ko sunayen wasu malamai mata ko maza, sai a sanya musu wannan sunayen. Idan duk wannan bai samu ba, to sunan da yake dai ana iya sanyawa, kada ya zama cikin shi akwai shuhura, yabon kai, ko kuma akwai cuta na aibanta sunan Allah ko makamancin shi, ko mutum ya sama kan shi wani suna da yake cikin shi akwai aibi, kamar ya ce suna Sa'ab, ma'ana wahala, to ba a san wannan, sai a sanya mai Sahal. Amma sunan Jawahir daga jauhar ne, jauhar ko abu mai tsada, nafis, ghali, mai tsada. Saboda haka ba zan iya cewa ba suna ba ne, don akwai sunaye da yawa masu alamun sunan abin daji ma, wani ma sunayen duwatsu ne, wasu kuma sun yi zamani da Annabi sallallahu alaihi wasallam amma bai ce a sake ba, saboda cikin sunayen babu wani abin da ya kama da aibi ga wannan addinin ko na ƙasa gare shi, sai manzon Allah ya ƙyale shi. So da mai cewa Jauhar ba suna ba ne, to ya kamata ya baki sunan da ya dace maimakon Jauhar din, amma ya kawo dalilin da ya sanya ba Jauhar din ba ne. Ma'ana Jauhar bai kamata ya zama suna ba, domin shi addinin musulunci komai dalili yake towa. Idan babu, to sai zama ba a amfani da wannan, sai an samu dalili kyakkyawa a kan shi. Allah nake roƙo ya taimake mu.